Lokaci ƙarfe 8 har da minti 19, muna ci gaba da kasancewa da ku a wannan shafi namu na Nasara Rediyo kusan da kai tsaye dai tare da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda kuke gani a wannan lokaci, yana gab da gadar Dangi da take wato titin Gandu a nan Zaria Road. Kuma kamar yadda kuke gani, yadda da al'umma ne na ci gaba da raka da girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf daga wannan lokaci har zuwa filin Maha kenan, inda zai je gudanar da jawabansa a can gurin. Fatan masu sauraro kuna jin daɗin yadda muke kasancewa da ku kai tsaye daga nan shafin mu na Facebook na Nasara Rediyo 98.5 FM. Tun daga lokacin da gwamnan Kano ya shigo jihar Kano muka fara kawo muku tafiyarsa har yau wannan lokaci, kuma muna ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa kamar yadda ku ganku ke gani kuma kuka zama to shaida ne. Da girma gwamna ya shafe tsawon awanni da dama yana ta tafiya inda baya gajiyawa, domin al'umma ne suke nuna farin ciki su gare shi, al'umma ne suke ci gaba da binsa. Wasu a ƙafa suka tako tun daga Zaria har zuwa wannan ƙwaryar birnin Kano kamar yadda kuke ci gaba da gani. Wasu kuma tuni dama suna cikin gari suna jiran mai girma gwamna ya zo domin a taka a ƙarasa da shi har zuwa wato filin Maha, inda zai gudanar da jawabinsa a can ga al'ummar jihar. Kuma dai masu sauraro, wannan ita ce ranar da gwamna ya dawo daga babban birnin tarayya Abuja tun bayan da kotun ƙoli ta tabbatar da nasararsa a matsayin halastaccen gwamnan Kano, wanda ya sha rantsuwa a ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023 da muka yi bankwana. Wannan da kuke ji a tsakuwan matasa kenan da suke yi kuma suke nuna murnar su da gwamna Alhaji Abba Kabir.
Kai, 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 wai ce maka zaɓi? Wai ce maka zaɓi? Eh, wai ce maka zaɓi? Ko sama zaɓi?
Shigo tsakankanin haka. Ya baka.